Here are the 2024-2025 Premier League champions. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta lashe gasar cin kofin Premier karo na biyu tun daga lokacin da aka canja masa suna, yayin da ya kasance sun taddo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yawan adadin lashe league na cikin gida na mutanen Ingilawa. Wannan a Hausance shi ake cewa ɗauɗaukar kai da kai, wanda a Turance kuma ake kira da selfie, daga ba da gudunmawar ɗan wasa Mohamed Salah. Tabbas ƙoƙarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga farkon kaka ya ba su gudunmawa wajen lashe gasar cin kofin Premier ta wannan lokacin. A wannan lokacin a kaka ta farko shi mai horarwa Arne Slot ya kasance ya ɗaga wannan kofi tare da san barka da 'yan wasansa. A wannan lokacin fa fati ake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yayin da ya kasance ɗan wasa Mohamed Salah da kuma Virgil van Dijk sun rattaba hannu akan takardar sabunta kwantiragin zama a ƙungiyar da kuma lashe gasar cin kofin Premier, abin da san barka. Su magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suna cikin alkhairi dumu-dumu. Tabbas kamar dai haka da kyakkyawar dama wa ɗan wasa Mac Allister bayan nasarar da ya samu na lashe kofin duniya, kyakkyawar tafiyarsa ta ci gaba da tafiya a farkon kaka a Liverpool. Sun ɗauki kofin Carabao a wannan lokacin, ga gasar cin kofin Premier, abin sai ya kasance da san barka. Bayan wancan lokacin da Argentina ta ɗauki kofin duniya, idan ban manta ba ai ya ƙara da kofin America. Back to back ma yi wa kofin, kun ga za mu iya cewa yana ci gaba da karɓar kofuna kuma ya kasance yana ba da gudunmawa. Na gano wata ƙungiya masu fararen kaya suna neman sa a kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Idan an buɗe za mu zira ido mu dai mu ba idan mu abinci. Daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kofin su a hannu da sauran wasannin da suka rage a gasar cin kofin Premier. A wannan lokacin sai ya kasance da san barka su koma gefe su sha lifton abin su jira su ga ya za ta kaya. A gasar FA ta gaba da za a doka, su da suka kasance champions, zakarin Premier League, suna da tikiti kai tsaye, sai su jira su ga waye a gaba. Za mu iya cewa da sauran kallo idan kun yi duba da abin da nake batu, gasar FA na cikin gidan mutanen Ingilawan nake. Dan tsaya kaɗan sai mu yi duba da teburin gasar cin kofin Premier a wasanni guda 34 da kowace ƙungiya ta doka. Sai ya kasance saura wasanni guda huɗu Liverpool ta ɗauki kofin bayan sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Bari ku ji wani batu. Mai horarwa Jurgen Klopp da ya kasance ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kafin Arne Slot, har waƙa ya yi masa wancan lokacin da zai tafi idan kun tuna. Sai ya kasance kofinsa na farko da ya ɗauka a kariyarsa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ya doke a wancan lokacin shekara ta 2019. Haka zalika a wannan lokacin gashi an sake maimaitawa shi Arne Slot kakarsa ta farko da ya kasance kakar farko a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kofinsa da ya kasance na farko shi ma sai ya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a filin wasa na Anfield, wannan sai ya kasance abin san barka. To fa ko da ya kasance Liverpool ta riga ta ɗauki gasar cin kofin Premier, da sauran kallo abun duba idan mun yi duba da wasu ƙungiyoyin masu fafutukar ƙwato 'yanci domin su tsallaka rijiya da baya, wanda suke ƙoƙarin tafiya relegation, abin ya fara ci musu zuciya, wanda suke so su kare mutuncinsu a gasar cin kofin Premier, Manchester United, idan mun yi duba 'yan mataki na 14. Bayan kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta da Bournemouth, za mu iya cewa abin babu daɗi idan har ya kasance Manchester United a wannan kakar ta ƙare a mataki na ƙasa sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, idan Bournemouth ɗin ta kasance tana mataki na sama, Manchester United na ƙasa. A halin yanzu za mu iya cewa Bournemouth na mataki na 10, Manchester United 14. Zai kasance karo na farko a tarihin gasar cin kofin Premier yayin da ya kasance Manchester United za ta ƙare kaka a ƙasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth daga lissafin tsarin jadawalin teburin gasar cin kofin Premier. Za a yi ba za a yi ba, amma dai kuma za a yi. Abin da babu daɗi, zan iya cewa sai mun haɗe a wasan ƙarshe na kofin gajiyayyu a wancan lokacin target wa Manchester United. Idan suka ɗauki Europa kai tsaye tikitin zuwa Champions League a gasar cin kofin Premier, ko sun ƙare a mataki na ƙasa abin babu damuwa. To ya lissafin kenan daga jadawalin wasannin da Manchester United suka doka tun zuwan mai horarwa Ruben Amorim? Idan kun yi duba a wasanni guda 23, abin zai kasance abin duba a wannan lokacin Manchester United rashin nasara 11, kunnen doki guda shida, nasara guda shida kacal, banda lissafin wasannin da Erik ten Hag ya doka. Amorim ɗin ya kasance a gasar Europa har yanzu unbeaten yake dokawa daga lissafin Erik ten Hag, kunnen doki guda uku da ya na farko, shi ma cewa yayi unbeaten yake doka idan kun tuna. Wasu magoya bayan Manchester United ɗin hakan ya sa sun ji ba daɗi. A tarihin gasar cin kofin Premier da tarihin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, worst season ake kiran wannan kakar tasu. Ya kasance kakar da suke tafiya mafi muni a tarihin ƙungiyar a gasar cin kofin Premier, abin babu daɗi. Su wasu magoya bayan ma sun ce ba su taɓa gani ba rashin nasara guda 10 ko kuma sama da haka a gasar cin kofin Premier. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United da sauran kallo idan har ya kasance mun haɗe da ku wasan ƙarshe a Europa League. To fa za mu iya cewa har yanzu da sauran dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin gujewa kaka mafi muni wadda babu kofi. Bayan irin rawar da kuka taka a cikin kakannin da suka gabata, sai ya kasance wannan kakar sun shiga tangal-tangal da lissafin tsilla-tsilla ya makomarsu za ta kaya idan har ya kasance sun ƙare kakar babu kofi. Dama wa Manchester City shine gasar FA Cup idan ya kasance ta ɗauka babu lissafin zero season. Da ƙarshe ma sai a ce sun ƙare da major trophy ko.
Kofin da ya kasance yana ba da kuɗi sama da wanda ya ƙare a mataki na biyu a gasar cin kofin Premier, masu diddigi da masana da batunsa akan kuɗaɗen shiga idan kun yi duba. To amma ba wannan ba, sai kuma mu dawo mu yi batu akan mai horarwa Arne Slot, wanda ya kasance mai riƙar kambun gasar cin kofin Premier. Kawo lissafin daga awannin da suka gabata zuwa wannan lokacin har zuwa wata kakar, sai mun jira mun ga waye zai ƙare a wannan matakin. Ya kasance cikin rukunin masu horarwa guda biyar a tarihin gasar cin kofin Premier wadda a kakansu na farko suka samu damar ɗaga wannan kofi. Ma'ana ba dai su yi bakunta ba, kakarsu ta farko ya kasance sun ɗaga da abin ban mamaki da irin rawar da suka taka. Irin su Mourinho har da Ancelotti, ka haɗa min da Conte a gasar cin kofin Premier, mun ga abin ban mamaki wancan lokuta. To fa, shekaru na tafiya, kwanaki na ƙarewa, lissafin wasu na kubcewa, baƙin ciki na cika zuciya, makomar wasu ta shiga tangal-tangal, mafarkin wasu na shekaru da yawa na tafiya, har yanzu ya kasance babu cimma mafarkin, wasu fatan su ya fara shiɗewa. Da ƙwarin gwiwa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a shekaru guda uku da suka gabata har da wannan shekarar. Idan mun yi duba a gasar cin kofin Premier, abin babu daɗi, a mataki na biyu suke karewa, sai ya kasance sun yi bari da dama. Daga lissafin farkon kaka ko tsakiyar kaka, daga ƙarshen kaka wasu ma suke batun suna rasa damar su. Kamar dai hakan, idan mun yi duba sun kare a mataki na biyu shekara ta 2022, 2023, 2023, 2024, hakan ma gashi yanzu 2024, 2025, hakan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tafi da wancan. Sauran guda biyun sai ku bawa Manchester City. Gona sun yi sake da masu giwa ta faɗo. Yan teburin faɗa cewa suke daga saman reshe da batutuwan yan adawa idan sun zo yin biki a comment section da teburin faɗa yanka idan kun gane. Za dai mu jira mu gani ya za ta je da kayawa a gasar cin kofin Premier, ku tsaya ku duba. Manchester United da Liverpool sun kasance ƙungiya mafi yawan nasarar lashe wannan league din daga lissafin Premier da wancan zamanin kafin a samar da canji. Arsenal a mataki na biyu da 13, Gona suna da burin su sun ƙara gaba wa Manchester City. Abin ban mamakin Guardiola cikin shekaru 7 ya ƙara mata girma guda 10, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wasu sai su tunanin ya hakan zai kasance wa Aston Villa. Gashi na har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, Newcastle, Wolves. Idan mun dawo ƙasa sai Leicester City, Nottingham Forest da Brentford, har ma da Ipswich da ake ganin kamar baki ne, su ma sun lasa sau ɗaya, abin sai ya kasance wasan barka. Haka dai daga ƙarshe sai mu haɗe a comment section da zuciyoyinku, idan kun yi batu sai ku ji da wani batun. Idan mun yi duba a gasar cin kofin Premier sabuwar kaka, wace ƙungiya ce kake ganin za ta iya tafiya da kofin? Daga hannunka sama rubuta ƙungiyar sai mu gani, yan comment section za su yanke hukunci sai an jima. Muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool murna lashe gasar cin kofin Premier ta wannan kaka.